Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 11.
Ya isa Saifuddin, ba da kai take ba, da mu iyayenta take, ka bata ta faɗa abin da yake ranta. Abba ya faɗa yana jin ina ma a ce yana da damar da zai hana auren ɗansa da wannan ‘'yar ɗan uwan nasa da bata gado komai a ahalinsu ba. Ban ƙara so kanka ba Saifuddin Mas'ud Aga, ba ni da lokacinka a yanzu. Dina ta faɗa tana kallon sa. Kasancewar Saif mutum ne mai jin magana iyayensa, yasa bai sake cewa komai ba. Sai cika da batsewar da yake kamar idan aka tsikare shi zai fashe. Abba, na gaji da wannan jiran. Ya kamata a ce kun mana aure ni da Tauƙir. Ba zan saka ido wata ta ƙwace min shi ba. Babu wanda ya ƙara ko tari. Kalanta kawai suke suna jinjina rashin kunya irin ta Dina. Umma kamji take ina ma ta sa Tauƙir ya fasa auren wannan mara da'ar. Aure kike so? Abi ya tambaya. Cike da rashin kunya Dina ta ce, "I Abi, ina so a ɗora mana aure da Tauƙir nan ba da jimawa ba, saboda na gaji." Abi ya gyaɗa kansa, bar Tauƙir ɗin ya dawo to. Tauƙir. A hankali ya faka motarsa a cikin parking lot ɗin da yake cikin Aga Mansion. Idan ka kalli tarin jerin motocin da ke gurin, cewa za ka yi kamfanin sai da motoci ne ba gida ba. Fitowa yana kallon ginin gidan. A lokacin da ya fara taka kafarsa ta faɗo masa a rai. Diya Shola, Yoruba girl. Murmushi ya samu kansa da yi, dan bisa ga dukkanin alamu, ɗaurin da yawa zuciyarsa ne ya kunce. Kwaɗon da ya saka ya kulle zuciyarsa ne aka buɗe shi a yau ɗin nan. Wannan feeling ɗin da yake dannewa a zuciyarsa a koda yaushe shine ya ƙara motsawa a yau. Tabbas ya taɓa soyayya, ya san yadda ake yin ta, amma kuma san bai sha da daɗi a hannun soyayyar ba. Soyayya ta bar masa tabo mai girma a zuciya, ta yadda har ya yanke shawarar ba zai sake yin ta ba. Amma a yau ya ƙaryata hakan. Shi kansa ya san cewa ya faɗa soyayyar wannan farar bayarabiyar ne mai kama da Fulani. Tunaninsa ya katse a sanda ya buɗe ƙofar babban falon. Gaba ɗaya mutanen gidan ya gani a tsaye a falon suna kallon sa. In ka ɗauke Hajiya, da ya san yanzu ta kwanta bacci. Sai su Bobo da su ma ya san cewa yanzu haka sun yi bacci. To kowa na gidan yana falon, ciki kuwa har da Jamal da yake tsaye a tsakiyar stairs. Ya jingina da jikin staircase ɗin yana kallon kowa na falon. Yanayin kallon da kowa ke bin sa da shi ya sa shi fahimta cewa ba lafiya ba. Falon ya shigo yana gyara zaman jakar jita ɗin da yake bayansa. Junior, zo nan. Murya Abba ta kira shi a kaurare. Kuma yadda sautin murya Abban ya fito, ya sa shi saurin kallon inda suke. Abba ya haɗe gidan sama da ta ƙasa, hannayensa runguma a ƙirjinsa yana kallon sa. Dan yau ji yake yi ina ma a ce Dina ba jinin ɗan uwansa ba ce, da ya nuna mata iyakarta. Sun yi shiru sun ƙyale tana iskancin da take so da sunan fim, ba wai dan ba su isa da ita ba ne. Tauƙir ya haɗiye yahu, sannan ya sauke jakar jita ɗin da yake bayan sa ya miƙa wa Ikra. Da sauri Ikra ta karɓa tana rarraba ido, dan su ba saba ganin Abba cikin irin wannan fushin ba. Hajiya Zayya kuwa na tsaye a gefe tana kallon su ɗaiɗai. A cikin ranta take faɗin, wallahi ko kuna so ko ba kwa so sai Dina ta samu abin da take so. Tauƙir na Dina ne, ko sama da ƙasa za ta haɗe. Tauƙir ya tsaya a gaban sa Abba yana sun koyar da kansa. Sai da Abba ya juya ya kalli Dina da ke dab da fashewa, sannan ya kalle shi ya goya hannayensa a baya. Ɗazu Dina ta zo take sanar da mu cewa wai ka riƙe hannun wata yarinya. Me gaskiyar wannan zancen? Wato ni ba ku yarda da ni ba shi yasa kuke tambayar sa. Shin ni zan muku ƙarya ne? Kar ki sake cewa komai. Ki rufe mana bakinki a gurin nan ko na bige ki. A san da kika zo kika tsaya a nan kina mana rashin kunya, akwai wanda ya dakatar da ki a cikin mu? Babu, dan haka dole ki bari shi ma mu ji ta bakinsa. Cewar Abi a fusace. Dadi kuwa kallon Dina kawai yake yi. Shi tun da yake bai taɓa jin yarinyar a ransa ba. Bai taɓa jin wani abu irin na soyayyar uba da ɗana gudana a tsakaninsu ba. Bai taɓa kallonta a matsayin ‘yarsa ba. Shi yasa baya shiga duka sabgoginta. Ita ma kuma bata jin sa a ranta, saboda duk damuwarta ta duniya Momi take faɗawa. Ko me za ta buƙata sai dai ta sanar da Momi tun tana ƙarama har yanzu. Zayya ta rintse ido ranta na mata zafi. Ko da ƙuda bata fatan ya taɓa Dina, duk wani abu da zai ɓata mata rai bata son shi. Ta buɗe idonta tana jin wai me yasa bata kawar da Mas'ud ba ne tuntuni. Muna jin ka Junior, Baffa ya faɗa. Ba da niyya na riƙe ta ba. Ta zo wucewa ne ta kusa da mu. Shine takalmin ta ya buɗe ta gurɗe za ta faɗi. Hakan yasa ne sauri na riƙo hannunta don kar ta faɗi. Shine kawai. Abba ya sauke wata ajiyar zuciya a sirrance. Dina ta ce tana buƙatar ku yi aure nan ba da jimawa ba, don haka sai ka shirya. Da sauri ya ɗago da kansa ya kalli Abi. Dan ji ya kamar ya buga masa guduma a tsakiyar ka. Aure da Dina ba zai yiwu ba. Fuskarta ce ta haska a cikin kansa. Hakan ya sa ya ƙarfin halin ture wannan ƙaton dutsen da ya danne harshensa gurin faɗin. A gaskiya Abi, ba zan iya auren Dina ba. Diya. Tafa take a gefen titi, tafiya kawai take don hankalinta baya jikinta. Hankalinta da nutsuwarta sun yi cilli zuwa wata duniya mai nisa, kuma hakan ya samo asali ne sakamakon tashin hankalin da rayuwarta take ciki. Babu abin da ya fi ɗaga mata hankali sama da magana da MD ya zo mata da ita ɗazu, cewar ya bata nan da kwana 4, idan har bata amince da ƙudurinsa ba, to zai kore ta a aiki. Sannan ya tabbatar mata da ya kawo ƙarshen rayuwarta.
Tunaninta ya katse a sanda wani abu ya bangaje ta da ƙarfi, da har sai da ta yi baya tana shirin faɗuwa. Da sauri ta kalli matar da ta bangaje ta. Sanye take da wasu shuɗayen kaya. Yanayin fuskarta ne kaɗai zai nuna maka cewa ba a hayyacinta take ba. Hannayen Diya ta riƙe gamgam tana faɗin, "Kada ki bari su kama ni, ki taimake ni ‘yata, wallahi da hankalina." Sunan ‘yata da ta kira ta da shi ne ya sa wani yanki na zuciyarta ya zabtare ya faɗo ƙasa. Kamar yadda manyan gidaje ke rugujewa a sanda aka yi girgizar ƙasa. Bata san me yasa ba, amma haka kawai ta ji matar ta daki zuciyarta da ƙarfi. Fuskarta ta tsira wa ido tana kallon idanuwanta da ke kama da nata idanuwan. Da sauri Rahila ta koma bayan Diya ta ɓuya tana kuka. Jikinta sai rawa yake. Ɗazu da aka buɗe ta za a bata abinci ne ta samu damar guduwa. Kuma masu tsaron asibitin sun lura da ita, don yanzu haka ma sun biyo ta. Diya ta jiyo ta kalle ta tana kamo hannayenta. Sai a lokacin ita ma Rahilan ta kalli fuskarta. Su waye za su kama ki? Cikin zare ido Rahila ta ce, "Likitoci ne. Kama ni suka yi, kuma wallahi da hankali na ‘yata. Sun raba ni da jaririyata tun tana ƙarama. Yanzu kuma so suke yi su ga bayana, ki taimake ni." Ko kafin Diya ta fahimci zancen da matar take mata, wata mota ambulance ta faka a gefen titi. Sannan cikin abin da bai wuce sakan 2 ba, ƙofar bayan ambulance ɗin ta buɗe. Wasu nurses guda biyu suka fito suka nufo su. Rahila ta ƙara fashewa da kuka tana komawa bayan Diya. Wannan matar ta bayan ki majinyaciya ce daga asibitinmu na masu taɓin hankali. A yanzu haka ta tsere ne ba tare da mun sani ba. Da haka ki gaggawa matsawa daga inda take. Cewa ɗaya daga cikin nurses ɗin. Diya ta haɗiye yahu tana matsawa. Da sauri kuwa suka cafko Rahila, sannan suka zirara mata ruwan allurar da ke riƙe a hannunsu. Tunda Rahila ta fara layi tana kallon Diya.
‘Yata, kada ki bari su tafi da ni. Ban aikata komai ba. Da hankalina, ‘yata, ‘yata.
Haka take faɗi har suka saka ta a cikin motar. Har motar ta bar gurin, Diya na tsaye a gurin kamar wadda aka dasa. Ita kanta da za a tsiye ta a daidai wannan lokacin, ba za ta iya faɗanta kamar ma abin da take ji ba. Haka kawai ta ji bata kyauta ba da ta bari suka ɗauke wannan matar. Sannan har cikin zuciyarta ta yarda da abin da matar take faɗa na cewar ita ba mahaukaciya ba ce. To me ya kamata ta yi dangane da lamarin wannan baiwar Allah? Kina da katin Yallaɓai Suraj, sai ki kira shi, dama shi ma abin da yake nema kenan. Salami. Ƙarar harbin bindiga da aka harbe ahalinta da shi har yanzu yana amsa amo a cikin ƙwaƙwalwarta. Har yanzu tana iya ganin gawarwakin su kwance a cikin jini. Har zuwa yanzu, wani abu a cikin kanta na faɗa mata cewa ta yi rashi. A hankali ƙwayar idanunta ta motsa, bayan wani lokaci sai ta kuma motsawa. Bata kai ga motsawa sau uku ba, idanunta ya buɗe. Ko kafin ta kai ga fahimtar komai, har kanta ya sara ciwo. Ta ƙara limshe idanta, kafin a hankali ta ƙara buɗe su. Abu na farko da ta fara arba da shi shine rufin bukka. Idanunta ta ƙara limshewa, sannan ta sake buɗewa. Sai a lokacin ta yi yunƙurin motsa jikinta. Wani irin raɗaɗin azaba ya ziyarci ƙafarta ta dama. Hakan ya sa ta ɗanyi ‘yar ƙara cikin salati. Matashiyar budurwar da ke zaune a can wani ɓangare na ɗakin ta juyo da sauri, ta kalli kan gadon karan da yake cikin ɗakin. Ganin mara lafiyar da mahaifinta ya kawo shekaran jiya ta farka, ya sa da sauri ta fita daga bukkar tana nufar bukkar innarta. Tun kafin ta ƙarasa ƙofar bukkar take kwala kiran sunan inna. Na rasa sai zuwa yaushe zaki hankali Aisata. Yarinya kamar goyon gauro? Cewar inna tana fitowa daga bukkar. A bakin bukkar ta tsaya tana ƙare mata kallo. Lafiya kike ta kwala min kira kamar wacce take wata uwa duniya? Ta tambaya cikin harshen Fullanci. Baki washe Aisata ta ce, Inna, kaɗan da baffa ya kawo ne ya farka. Ta faɗa cikin Hausarta da bata gama zama a bakinta ba. Inna ta zaro ido cike da mamaki, sannan ta raba Aisata da sauri tana nufar bukkar. Sai sanda Aisata ta fita ne Salama ta lura akwai wani a ɗakin. Kanta ne ya ci gaba da sara mata, da haka ta ɗago hannunta na dama ta dafe shi, inda ta ɗora hannun nata a seta raunin da ta ji. Raɗaɗin da raunin ya yi saboda taɓa shi da ta yi, ya da mata da halin da rayuwarta ta shiga ɗaya bayan ɗaya. Ta tuna kisan da aka yi wa danginta akan idanta. Ta tuna jinin ‘yan uwanta da ta gani yana malala a ƙasa. Ta tuna gawawwakinsu da suke yashi a ƙasa cikin jini. Ta tuna komai, har da faɗuwar da ta yi. Tana cikin yunƙurin tashi inna ta shigo cikin bukkar. Aisha tana biye da ita. Da sauri inna ta kama ta tana zaunar da ita, ta jinginar da ita a jikin bango. Aisha ta kuma na tsaye daga bayan inna tana kallon su. Usi, Usi. Salama ta bi su duka da kallo. A ina take? Me take a nan? Wa ya kawo ta nan? Me yasa ita ma bata mutu ba? Su waye wa'annan ɗin? Tambayoyin suka samu ƙofar shige da fice na tunani a cikin kanta suka toshe. Da haka ta kasa tantance wace daga ciki za ta fara tambaya. Bansu ta ci gaba da yi da kallo, kafin ta koma karewa wurin da suke kallo. Har duban ta ya kai kan kafarta ta dama. Mamaki ya kama ta. Ganin an ɗaure mata kafar da wani kyalle. Ga kumburin da kafar ta yi. Kamar tub ɗin da aka buga wa iska. Aisata, Je ki kira baffanki, yana garke yana ɗaura nagge, cewar Inna tana duban Salami. Sai da ta yi magana Salama ta dawo da dubanta kan matar, Aisata ta gyaɗa kanta, sannan ta fita daga bukkar da sauri. Har Aisata ta je ta kira Baffa, Salama bata ce da Inna komai ba. Baffa ya shigo yana kallon Salama da ke zaune akan gadon karan da ke bukkar. Sani baiwa Allah, Baffa ya faɗa yana zama akan wasu tarin kaya da ke ɗakin. Salama ta dube shi tana gyaɗa kanta da ke sarawa. Ina ne nan? Ta tambaye babbar tambayar da ya fito sai shashin tunani a cikin kanta. Rigar ajiya. Ta kuma duban Baffa. Ta san rigar ajiya, da rigar ba ta da nisa da Wagini, amma ba ta taɓa zuwa ba sai yau, yau ɗin da ƙaddara ta kawo ta. Daga ina kake, yaro? Salama ta dubi Inna, ƙwalla na taruwa a idanta. Ba komai ta tana ba sai innarta. Ƙauyen Wagini. Ta faɗa ƙwalla na sako mata. Baffa ya jinjina kai. Abin da yake zargi ya tabbata kenan. Tun shekaran jiya da ya tsinto ta a daji yake hasashen 'yar ƙauyen Wagini ce. Kuma duk yadda aka yi faɗan 'yan bindiga ne ya koro ta. Shekaran jiya na fita kiwo na same ki yashi a ƙasa a cikin daji. Da farko da na ganki na ɗauka cewa gawa ce. Sai da na tattaɓa ki sannan na ga cewa ashe da sauran rai a jikinki. Hakan yasa na ɗauke ki na kawo ki nan. Na kira mai magani ya zo ya duba ki. Kuma shi ya faɗa mana cewar maciji ne ya sare ki a ƙafa ki ta dama. Ga kuma buguwar da kika yi a ka. To ya ba mu magunguna kafin ya tafi. Ya she mana za ki iya farkawa a kowane lokaci. Ni suna na Baba Mai Zuma, wannan matata ce sunan ta Biya, sai ‘yata Aisata. Ya ƙara shi yana gabatar da ahalinsa. Ni kuma suna na Salami. Ta faɗa cikin harshen Fulatanci, Baffa ya gyaɗa kansa. To yanzu kina da sauran ‘yan uwa da suka rage miki ne da za mu danƙa ki a hannunsu? Magana tasa ta samu nasarar ɓalle kwandon kukan da ke riƙe a ranta. Nan ta fara hawaye, ta kasa magana, ‘yan uwanta kawai take tunowa. Yi haƙuri ‘yan nan, ba kuka zaki ba, bayani zaki mana, cewar Inna da sigar rarrashi. Aisata kuwa na daga can ƙofar bukka tana kallon yarinya cike da tausayawa. Salama ta share hawayenta da suka tsaya mata. Sun kashe min kowa, kowa nawa ya mutu, sun mutu. Ta ƙarashe tana sakin kuka mai sauti, tausayinta ya ƙara rufe Baffa da Inna harka, Aisata kuwa har da ƙwallata. Ki haƙuri kin ji? Idan har za ki iya zama da mu, mun yadda za mu zame miki sabon dangin da kika rasa. Da sauri ta ɗago da kanta ta kalli Baffa, sannan ta kalli Inna. Kafin ta kalli Aisata da ke goge ƙwalla. Sabon dangi fa. Anya kuwa abin bai yi yawa ba? A ganinta, dangi na nufin rayuwar ɗan adam baki ɗayanta. Dangi na nufin katanga, kuma majinginar ɗan adam a lokacin rauninsa. Dangi na nufin wani rukuni na mutane da za su baka cikakkiyar kwanciyar hankali da farin ciki. Bata jima da rasa nata ba. Yau sai ga wasu sun bata damar zama ɗaya daga cikin danginsu. To wai me yasa za ta ki? Aga Mansion, Dina. Kwance take akan gadonta ta yi rubda ciki, kuka take iya ƙarfinta. Don wataƙila wannan kukan da za ta yi zai sa zuciyarta ta yi sanyi daga wutar da Tauƙir ya kunna mata a cikinta. Bata taɓa jin tsanar kanta ba sai yau. Bata taɓa jin za ta iya mutuwa akan wani abu ba sai yau. Bata taɓa jin za ta iya haukacewa akan wani abun da take so ba sai yau. Yau ɗin da Tauƙir ya ce ba zai iya aurenta ba a gaban kowa na Aga Mansion. Har yanzu tana iya tuna shirin da falon yayi. Wani irin shiru da zaka iya ɗauka cewa an zare ran duk wani halitta da yake cikin falon. Kuma a lokacin ita ce ta katse shirin ta hanyar cewa, "Me kace?" Ta tambaya idanunta zare akan Tauƙir. Dan a lokacin ji take ganga kunnenta ce ta bule. Shi yasa ma bata ji da kyau ba. Da haka ta nemi da ya maimaita ko za ta ji da kyau. Tauƙir ya juyo da idanunsa zuwa kanta. "Ba zan iya auren ki ba, Dina." Ya maimaita babu ko da alamun nadama ko jin kunya a tare da shi. Hajiya Zayya da ke tsaye a daskarar ta saki wani hutun ɓacin rai. Kafin ta shigo cikin falon tana nufo inda Tauƙir yake tsaye. Kai har ka isa ka ce ba za ka iya aurenta ba? Wallahi Tauƙir, kai wa ubanka ƙarya. Aurenka da Dina dole ne, ko kana so ko baka so dole sai ka aure ta. Ya isa haka, Zayya. Dama can tun farko Dina ce ta fara zuwa da batun tana son sa. Ko da aka tambaye shi ya amsa a lokacin. To yanzu kuma ya ce baya yi. Wataƙila yana da dalilansa na yin hakan. Kuma dole ya ba mu dalilan yanzu a nan ba sai an je ko ina ba. Kamar yadda ba za mu takura wa Dina ta aure Tauƙir ba, haka ba za mu takura wa Tauƙir ya auri Dina ba. Cewar Abi, ransa na ɓaci da abin da uwar take yi. A lokacin da za a tuna zuciyar Saif, babu komai face farin ciki. Har da godewa Allah da ya raba ɗan uwansa da wannan ƙarfen kafar. Umma kuwa ji ta tsayuwa ta gagare ta don tsabar mamaki da farin ciki. Da haka ta nemi kujera ta zauna tana duban bayan Tauƙir, kasancewar ya bata baya. Amma kuwa ko a jikinta, da ita duk wannan ba da da ake yi a gidan, idan ba a saka ta ba to ba ta shiga. A wasu lokutan ma ko an saka ta ba shiga take ba. A ɓangaren mama kuwa bakinta kamar ya faɗi ƙasa don mamaki. Ta buɗe kowace ƙofa ta karɓa saƙo ta cikin kanta, dan ba za ta bari wannan jarida mai tsada ta wuce ta ba. Sauran matasan gidan ma kansu mamaki suke.
Duk da sun san cewa Tauƙir baya son Dina. Abba kuwa kallon fuskar ɗansa kawai yake, yana jin kamar ya rungume shi don farin ciki. Amma ba zai yi hakan ba, dan a matsayinsa na babba a gidan ya kamata a ce ya nuna manyantakarsa. Kuma idan yi hakan za a ɗauke shi a matsayin mai son kai. Ya fifita ɗansa akan ‘'yar ɗan uwansa. Tsakanin Dina da Tauƙir kuwa kallon kallo kawai ake yi. Tuni Dina ta soma hawaye. Kallonsa take tana son gaskata abin da bakinsa ke faɗa. Menene dalilin ka na ƙin amincewa da auren ‘'yar uwarka bayan da farko ka amince? Muzammil Aga ya tambaya, kuma tambayar tasa ta sa Tauƙir ɗauke kai daga barin kallon Dina, ya kuma sunkuyar da kansa yana faɗin. Da farko na amince ne ba tare da sanin dalilin amincewar tawa ba, kuma yanzu na janye ne saboda halayen Dina da bana so. Wannan kaɗai bai isa dalilin da zai sa ka ƙi yarda da auren Dina ba, ko akwai wanda kake so? Abba ya tambaya cikin tsare shi da ido. Sai da ya haɗiye yawo a sanda fuskarta ta gitta a tunaninsa, sannan cikin ƙarfin hali ya gyaɗa kansa. Wannan amsawar ita ta ƙara dilmiyar da kowa a cikin kogin mamaki. Dan a sanin kowa a gidan, Tauƙir ba shi da budurwa ko ɗaya. Sau ɗaya ya taɓa soyayya, kuma lokacin tun yana jami'a a New York. Dina ta ƙara ƙanƙame filo tana sakin sabon kuka. Can da bakin ciki ya ciyo ta, sai ta miƙe zaune. Ta kai hannunta ta shiga watsi da filos ɗin da ke kan gadonta. Ta yaye bedsheet ɗin kan gadon. Ta dawo kan kayan kwalliyarta ta yi fatali da su, kafin ta durƙushe a gurin tana dafe kanta. Kuka take kamar wadda Hajiya Zayya ta mutu ta bari.
Me yasa zaka ce baka so na? Ban cancance ka bane?
Ta tambaya kamar Tauƙir ɗin na tsaye a gabanta. Kanta ta jingina da dressing mirror tana jan zuciya. A daidai lokacin Hajiya Zayya ta shigo ɗakin. Hankali tashe ta yo kanta tana kiran sunanta. Dina! Dina! Dina!
Kar ki matso kusa da ni.
Ta faɗa tana ɗaga mata hannu. Hajiya Zayya ta tsaya cak tana kallon ta cike da damuwa. Zuciyarta na mata ɗaci. A cikin idonta take hango kalar baƙin cikin da ya kamata ta saka a gamanshin a ciki. Dan ba Tauƙir ne kawai ya ɓata mata rai ba. Kowa na gidan yau ya ɓata wa gudaliyar ta rai. Durƙushewa ta yi a kusa da Dinan kamar mai neman gafara. Dan Allah Dina, ki sanyaya zuciyarki. Ki daina wannan kukan haka. Zai iya taɓa min lafiyarki.
In daina kuka fa kika ce, Mommy? Tiya kike zaton zan iya daina kuka bayan Tauƙir ya ce ba zai iya aure na ba? Mommy, me yasa Tauƙir zai min haka?
Ta ƙarshe tana nuna kanta. Zayya ta girgiza kanta, hawaye yana zubar mata. Kamar uwarta ce a cikin halin damuwa ba ‘yarta ba. Kada ki damu Dina. Idan har ni Zayyani na haife ki, sai kin aure Tauƙir. Ba zan taɓa huta ba sai na ga kin aure shi. Dina ta salale ta kwanta a saman marble ta ci gaba da kukanta. Ni dai burina ki daina wannan kukan. Ni kuma na miki alƙawarin samun Tauƙir a tafin hannunki. Fita daga ɗakin nan. Dina ta faɗa tana kawar da kanta kamar ita ce uwar. Jiki na rawa Hajiya Zayya ta miƙe ta fice, ranta na suya. Ɗakinta ta koma ta shiga Safa da Marwa cikin neman mafita. Babu yadda za a yi ta zauna ta zuba ido tana gani Tauƙir ya wulaƙanta mata ya. Dole ta ɗau fansa. Amma kuma ta yaya? Babu yadda za a yi ta samu ganin Kundus war haka. Dan a ranaku irin na yau yakan shiga halwar tsafi. Ta dakata da tunanin a sanda wayarta ta ɗauki ruri. Ta juya ta kalli wayar. Sunan Dr. Bashir ya fito baro-baro. Abin da ya ƙara rikita ta kenan. Ta ɗauki wayar da sauri tana ɗaukan kiran. Me ya faru yanzu kuma? Ta tambaya ba tare ta bari sun gaisa ba. Daga ɗaya ɓangaren Dr. Bashir ya sosa ƙiyarsa yana faɗin, Hajiya, akwai matsala fa. Yau a jiya ki ta yi yunƙurin guduwa. Cikin ikon Allah sai muka kamo ta, bata kai ga ɓace mana ba. Amma Hajiya, idan yau ta gudu mun kamo ta, gobe idan ta gudu ba za mu iya kamo ta ba. Cikinta ya bada wani sautin tsoro. Me yasa sai yanzu komai yake cakuɗe mata? Ya zama dole ta ga Kundus dan su san ta ina za su bullo wannan al'amari. Tauƙyar. A hankali ya tura ƙofar ɗakin Jamal, bakinsa ɗauke da sallama. Zaune ya same shi akan gado ya kifa kansa da gwiwa. Kuma sallamar da ya ce ya sa Jamal ɗin ɗagowa da kansa. Bai amsa sallama ba, sai kallonsa da yake yi har ya ƙaraso ya zauna kusa da shi. Ya kake jin jikin naka? Tauƙir ya tambaya. Jamal ya girgiza kansa yana miƙe kafafunsa. Dama can ni lafiya ta ƙalau. Gidan nan shine jinya ta kawai. Tauƙir ya jinjina kansa. Kun yi magana da Habibi yau? Jamal ya girgiza kai. A'a, ba mu yi wata magana ba. Lafiya? Ina nufin fatan dai ba wata matsalar ba ce. Ya tambaya yana kallon Tauƙir ɗin. Tauƙir ya ɗan farzar da huci kaɗan sannan ya juya kansa yana kallon wani ɓangare na ɗakin. Ban san ya za ka ɗauki maganar ba, amma na san cewa Habibi ya yanke shawarar ne don hango mafita a gare ka. Ko da ba yanzu ba, wataƙila nan gaba. Ya dakata yana sauke numfashi. Jamal ya shiru yana ci gaba da kallon gefen fuskarsa. Go straight to the point. Me ya faru ko yake shirin faruwa? Tauƙir ya girgiza kansa. Ba wata magana ba ce babba. Kawai dai Habibi ya yanke shawarar kai ka rehab na wasu 'yan watanni. Saboda yana tunanin wataƙila zamanka a can zai sa ka daina wa'annan ɗabi'un naka.
Ya kai ƙarshen magana yana juyawa tare da kallon Jamal ɗin da ya shiru kawai. Tun Tauƙir na tsammanin jin amsa sa ya fidda rai. Yana shirin sake masa wata magana ya ji ya ce, "Tsawon wata nawa?" Sai da Tauƙir ya ɗan yi shiru yana kallon reaction ɗinsa kafin ya ɗaga kafaɗinsa kaɗan. "Ban sani ba, abu ɗaya na sani shine ba za ka daɗe a can ba." "Ok." Kawai Jamal ya ce yana gyaɗa kai tare da shafa fatar bakinsa da hannayensa. "Amma dai kun san da hankali na ko?" Tauƙir ya kalle shi da mamaki. "Babu wanda ya ce baka da hankali, Jamal. We all know that kana da hankali." Jamal ya jingina da fuskar gadonsa yana faɗin, "To me yasa rehab? Ai da ko wani gurin ne sai na je na huta." Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.